In dai baki da kunya, ba kya jin kunya, yi abin da kika ga dama. In kika kula, duk abin da ɗabi'o'in mu a yanzu muke yi, to babu kunya, shi yasa muke abin da muka ga dama. Mace mai miji ta fito TikTok, wai yau ranar sallah, wai ga mijin a zaune, ta ɗauko wani abu ta rungume shi tana rawa, wai tana zuba fakasiti, kuma an kafa mata kyamara ana nuna wa duniya. Shi kuma ya yi bijim da babban riga, babu kishi, ya nuna matarsa ma tana da wasu exceptions. Tun da na samu matata na kula da ita, don me zan talla da ita a duniya? Babu kishi, ya zama karen jahannama. Ke kuma kina nuna mai gidanki ya iya riƙon aure, wata kuma ta san ki sai ta ɗana ta ce, to mu ma bari mu shigo mu dandala. Saboda haka ko kin shirya ko biki shirya ba, zan kashe komai in shigo gidan mijin a buga da ni, kuma ƙawar ta ce ta ce. Abin da muke yi kenan. Ai in kana da abu mai kima mai daraja, ɓoye kayanka kake yi. Ya kai lalacewar Bahaushe, in ina kewaye a duniyar social media, in na shiga kewaye, ina nakan kwanta da baƙin ciki da takaicin 'ya'yan Hausawa 'yan mata. In ka ji kalmominsu da yadda suke hotuna suna harba wa duniya, babu kunya, ba abin da ya kama da kunya. Musulmi musulmi baya rayuwa. Ɗaya daga cikin tambari, identity na ɗa musulmi, mace ko namiji, kunya. Kunya, kunya tana gona, aka ce to ko ba ke ba manzon Allah. Dan shi mai kunya ne, rayuwarsa da halittarsa an gine ta akan kunya. In kika ɗora a haka, to kina da matsala.